Alaihi wasallam tashi mu'jizan Alkur'ani ce. Kamar misali Annabi Isa, ita tashi mu'jizar Allah ya buɗe masa ido, idon shi a buɗe yake. Duk abin da yake cikin gidanka in ka fito zai gaya maka, abincin da ka ci da wanda ka ajiye da wanda kake da shi. A cikin al'ummarsa haka yake Annabi Isa. Shi kuma Annabi Musa, kowane dai annabi da yanayin zamaninsa yake zuwa, yanayin zamaninsa yanayin mu'jizarsa. Kamar misali Annabi Musa, shi tasa mu'jizar zamaninsa da yake zunzurutun katon kafiri ne Fir'auna. Lokacin da Fir'auna ya kira boka yake tambayan shi, ya yi mafarkin wuta yana ci daga Banu Isra'ila, ya zo ya kaɗe masa mulkinsa. Sai boka ya masa bayanin cewa za a haifi wani a Banu Isra'ila, zai zo, in ya zo shi zai halakar da mulkinsa. Hankalin Fir'auna sai ya tashi. To dama ba su da abin da suke bauta ba, abin da suka sa a gaba sai bokayen nan. Komai ne ya taso boka, komai ya taso boka. To da ya ji bayanin nan daga bakin boka sai hankalin Fir'auna ya tashi. Sai ya sa doka, ya ce duk shekara duk wanda ta haifi ɗa namiji a yanka a kashe, duk wacce ta haifi ɗa namiji in dai Banu Isra'ila, tunda shi Fir'auna ƙibɗi'i ne, Banu Isra'ila kuma sun zama to kaman bayan Kitsawa ne, Kitsawa suna sama da Bani Isra'ila. To ana nan duk an aka haifi ɗa namiji sai a kashe. Maza suka zo suka yi karanci a cikin Banu Isra'ila. Shi kan shi Fir'auna sarkin wannan gurin ya fara samun matsala, tunda ba inda za a rayu zallan mata ba maza. To sai ya saka wani doka, sai ya ce in wannan shekaran an haifi ɗa namiji an kashe, in shekara ya zagayo a bar ɗa namiji, kar a kashe shi. To da ikon Allah, shekaran da aka bari in an haifi maza a bar su kar a yanka su, a wannan shekaran sai aka haifi wan Annabi Musa, Haruna, Annabi Harun. Da shekara ya zagayo sai aka haifi Annabi Musa. To da aka haifi Annabi Musa, ya ce a kashe shi, sai matarsa ta daga hankalinta ta nuna tana son shi, a bar shi. To wannan barin shi cikin ikon Allah, gashi dai duk shekara an kashe mazaje, shi kaɗai aka bari. Da Allah ya ga dama shine ajalinsa, shi zai ajalinsa, shi zai kawo ƙarshen fasadinsa a doron ƙasa, sai Allah ya sa shi ya raine shi a cikin gidansa. To kissan dai tana da tsawo, misali ne muke akan mu'jizoji na annabawa. Shi Annabi Musa shi ya zamanto dai ƙarshen Fir'auna, kuma wanda a cikin mu'jizar Annabi Isa har yau duk mai hali in ya je kabarin Fir'aunan nan nana ana ganin shi har gobe. Da ya kashe shi, Allah sai ya dawo da shi doron ƙasa don ya zamanto mana izina mu gani, musan dai cewa kaɗai ta Allah shine abu muhimmi, da bin wanda Allah ya ce a bi. Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Mu bi Allah, mu bi manzansa, mu bi wanda suke umarni akan mu, shehunan mu da malaman mu kenan. To shi mu'jizan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a duk yarurruka a doron ƙasa ba yaren da ta kai Larabawa iya magana da fasaha. Allah ya musu fasaha da magana. Da Allah ya tashi maganin su, da ya tashi saukowa Annabi Alkur'ani bayan ya bashi annabta, duk abin da ya ce suna karyatawa, suna izgili, su ce shi sha'iri ne, a'a shi mahaukaci ne. Da Allah ya tashi maganin su kawai sai ya saukar da Qur'ani. Duk fasahan duniya yana cikin Alkur'ani, duk iya maganar duniya yana cikin Alkur'ani. Duk larabcin Balarabe bai isa ya fassara Qur'ani ba sai an karanta masa. Wata kalmar bai santa ba, ba abun maganar shi bane, Qur'ani ba abokin maganar shi bane. Da Allah ya tashi maganin su, ya sassaukar da surori da yawa. Qur'ani ta kasu kashi uku, kashi biyu an sauke su ne ga baki ɗaya a Madina, kashi ɗaya ne aka saukar a Makka. A kashi biyu an saukar a Makka, kashi ɗaya ne sauka a Madina. To da Allah ya tashi maganin su, bayan ya gama su komai abin da zai faɗa sai su ce ba haka ba. Duk abin da Annabi ya faɗa, yau ka zo mana da misalin giwa, yau ka zo mana da misalin an kabuti gizo gizo, yau ka zo mana da misalin kaza. Sai suna cewa wai wannan maganganun nashi duk ƙage ne, sha'iri ne, mawaƙi ne, a'a majnuni ne, subhanallahi. To ana nan sai Allah da ya tashi Suratul Baqara ya zuba komai da komai a cikinta. Kuma fara wanda zai yi sai ya ce alif lam mim. In Annabi ya ce alif lam mim ɗin nan, duk sai hankalin su ya tashi, sai su fara wange wange, wannan kuma me yake nufi? To Allahu a'lam bi muradihi zalik, Allah ne kadai ya san abin da yake cikin waɗannan haruffan. Tunda su suna jin su masu fasaha ne, masu iya magana ne, to ga wata kalma daga bakin manzan Allah, ina ya samo ta in Qur'anin shi ƙarya ne? Gashi su basu iya ba, ba su san me yake faɗa ba, babu fassaranta, ba ta da ma'ana. Alif lam mim, alif lam re, he mim.
Kaf, he, ye, ain, sa, duk in ya faɗi wannan sai su birkice. Ayoyin suna ji, suna fahimtar wasu, amma irin waɗannan haruffan sai suna ɗimauta Larabawa, suna gigita su. Wai duk fasahansu a ce Muhammadu ya zo da abin da su ba su sani ba, ya zo da kalman da ba su fahimta. Ɗasim, Yasin, Ƙaf, Nun, duk ba su fahimtar waɗannan abubuwan, ba san su ba. Allah sai ya rufe tsakanin shi da manzan Allah sirrinsa. Babu wanda ya san fassarar waɗannan. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah kuma ya yi ne don ya nuna wa kafirai cewa ya gaskata musu cewa fa zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafin fa babu kokonto a ciki. In kuma suna kokonto, su ne a wahale, tun da gashi ya zo musu da haruffan da su ba su sani ba, ba su taɓa jin shi ba tun kakannin kakanninsu. Duk larabcin da kakanninsu suke ba su taɓa kawo musu ba, har Allah ya kawo Muhammadu nan mai albarka, shi kaɗai ya zo da wa'annan. Ashe ko duk wanda bai yi imani ya sa kokonto akan wannan littafi na manzan Allah, bai yi imani ba, to shine humul khasiruna, yana daga cikin wa'anda suka yi hasara. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah kuma ya sa mu imani da abin da annabi ya zo da shi har gaban abada. Albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah yanda ya saka mu a cikin muhtadunan nan, wanda ya saka su a cikin hudan lil muttaqina, Allah ya sanya mu, ya dawwamar da mu a cikin hudan lil muttaqina har abada, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah.
Muna roƙon Allah mu yi tawassuli da wannan wata mai albarka, watan manzan Allah, watan Alkur'ani, watan ni'ima, watan rahama, watan falala. Duk abin da Allah ya saukar a ciki, bayyananne da ma ɓoyayye, mun san ɓoyayyun su suka fi yawa, abin da ya ga dama ya sanar da mu. Allah, muna roƙonka albarkan sirrinka, albarkan wanda ka jibanci lamarin shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka saukar mishi da wannan Alkur'ani. Allah, ka san damuwoyinmu, ka san damuwan kowa da kowa a cikinmu. Ubangiji Allah, ka yaye mana damuwoyi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu lafiya daga cikinmu, Allah ya ƙara mana lafiya. Marasa lafiya, Allah ka yaye mana dukkan cututtuka, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muka sani da wanda ma ba mu sani ba. Allah ya ja kwanan shehi, Allah ya ƙara masa lafiya da karama, Allah ya ƙara masa rahama da kwanciyar hankali, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya ba mu albarkacin masu albarka, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi irin faɗi tashi da suke a kanmu, Allah ya biya su da rahamarsa, Allah kuma ya sa su ɗan fare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah kuma ya sada mu da daren Lailatul Qadri bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna tawassuli da manzon Allah, muna tawassuli da Qur'aninka, muna tawassuli da daren Lailatul Qadri wanda yake kunshe, ba mu san abin da yake kunshe ba, kai ka san abin da ka kunsa a cikin shi na amfani mai alkhairi. Allah Ubangiji, ka sada mu da shi. Allah ka shirye mu, Allah ka shirya mana zukatanmu, Allah ka cire mu daga cikin masu watsa abin da ka haɗa, abin da ka haɗa na zumunci da wanda ma ba na zumunci ba, in dai kai ka haɗa shi, Ubangiji Allah ya raba mu da kusantan shi da mugun abu, balle mu watsa shi. Albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda abin da Qur'anin ne yake faɗa kullum wa'azi yake yi tun daga zamanin zuwan sahabbai har kafirai har kowa da komai har gaban abada, duk da mu ake yi. Tunda duk abin da yake faɗan nan har yanzu yana faruwa, wataƙila namun ma ya fi na su sahabban muni, dan da ya alkawari ne bai zai taɓa mu ba saboda manzon Allah yake ɓoye aibin mu. Muna roƙon Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya kare mu da dukkan sharruka, ya kare mu da son zuciya, ya tsarkake mana zukatanmu, ya tsarkake mana kwakwalenmu, ya sa mu gama da duniya lafiya, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙonka Allah ka yi mana sutura, ka sutura dukkan lamarin mu, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha ɗaya, salatul Fati uku. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Allah, mun mika wa Shehu Dahiru, Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa lafiya, Allah ka yaye masa damuwa, Allah ƙara masa ƙarfin jiki, Allah ka yaye masa damuwa, Allah ƙara masa farin ciki a rayuwarsa, albarka annabi Muhammad. Allah ya ja kwana, Allah ya ja kwana, Allah ya saka masa da alheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.